To yanzu waye zai ce yanzu dan muna zaune a Borno, Borno ba a samu damar aiwatar da shari'a 100% ba, sai a ce sai mai hijira? Me yasa manzon Allah ya shekara 13 yana bauta Allah ɗakin Kaaba, ga gumaka 360, masallacin Kofar Shehu akwai gunki ɗaya, duk masallacin Juma'ar garin akwai gunki ɗaya, ma'ana kuma sai kun hijira to ku je ina? Idan ku ma'ana abin da kuka yi ɗin nan kun ce zaman da manzon Allah ya shekara 13 bai yi kuskure yi, tun da shi lokacin da ya hijira ba. Sahabban da ake cuta ce ku je Habasha, suka je suka dawo, sake cewa ku je ku dawo. Da ya ƙarshe bai hijira ya bar Maka sai lokacin da aka ce ya fita, sannan hijira ya bar ta. Da ya hijira ya bar ta ya je sun yi ƙarfi, ba daga tafiyarsa sun zo ya yaƙi Makka ba, sai da yake shekara 8 a Madina kafin a zo a yi fatahu Makka. A lokacin tanadi yake saboda ana son a kakkama sauran ƙauyuka, bayan an gama da can an gama da can sai a shigo birnin gaba ɗaya. Awalam yarau anna na'atil ardu nanqusuha min atrafiha fa humul ghalibun. Da aka gama da ko ina ba sai aka yi wa birnin ba gaba ɗaya. To irin waɗannan hikimomin yayan uwa shi kamata mu riƙa. Ba ma zargin duk wanda ya hijira cewa bai da kyakkyawan niyya, galibi sai da kyakkyawan niyya, samari ne masu son addini. Waɗansu daga cikin sun same ni a Kano, wani na karatu a jami'a zai bari, menene wai jami'a ta gudu. Dan me wani na karanta engineer, wani na karanta wane ne medicine, wani na karanta menene, duk suka watsa. Yara masu ƙwaƙwalwa, yara masu hankali, yara masu son Allah, amma sai ɗin ya zo ya ruɗe su, ya tusa musu wannan mummunan tunani, ya musu mummunan wa'azi, ya ba su mugunyar shawara. To idan kuka tafi can wurin yanzu me za ku yi bara ku ci, ko ku yi noma ku ci, ko ku yi ne? Sannan kun tafi da ƙarƙashin dagutu, idan kuka je can wurin kuma waye zai muku aikin dokar Allah? Idan aka tara ku gaba ɗaya yanzu aka ce da ku an yadda ku zo jihar Borno za a yi aiki da shari'ar musulunci, amma cikin ku masu hijiran nan ku ba mu adadin alƙalai, adadin local government na Borno, local government na Borno 56 da karin da aka yi, a ce to ku ba mu alƙalai, tabbatattun alƙalai da suka san shari'ar musulunci, duk za mu sa su a kowace local government, za su iya kawowa? Ko uku ba za su iya kawowa. Da haka ya kamata irin waɗannan samari su ji tsoron Allah. Ba a yin addini da ka, ba a yin addinin son zuciya, kar su bari shaiɗan ya ruɗe su. Shaiɗan yana bibitan wanda ya ga mai himma ne da ƙwazo ya halakar da shi. Yahudawa suka ce wai su ba sa wasi, manzon Allah ce ina ruwan barawo da gidan da ba kowa. Da haka shaiɗan idan ka ga yana ƙoƙarin ya maka wasu wasi kana da himma kenan. Amma mutumin da yake banzan bazara sai na ruwan shaiɗan da kai. A ɗauri kashi ko a ɓata giya. Lalata kai ke so kai yayi, ka riga ka lalace, saura da me? Sai ya maka me? To da haka duk wanda kake dan yana bibita ta haka, to akwai kyakkyawan fata ta tare. Ko mutum ne da in ya tsaya wato akwai sa rai cewa zai zama wani gwarzo na musulunci, to sai shi dan ya bibice su, sai wancan ya bar medicine, wancan ya bar engineering, wancan ya bar kaza, wancan ya bar kaza, bar jami'a wai dagutu, sai kuma su bar abin da ake iyayen su, wai daga gidan dagutu ake kawowa aikin gwamnati ma dagutu ne kowa, wai kowa ma kafiri ne, su kaɗai ne mutum. Ai kaga wannan ba ƙaramin wahayi ne yake dan yi musu, mummunan wahayi ke dan yi. Da haka ya kamata a kiyaye.